Isnadi habari kenan malam.
القصد بالإخبار
An yufada muhadabun hukumun lahu afada.
أو كونه علمه ولا فائدة الإخبار سم وجعل لازم الثاني، وقد ينزل عالم هذين كمن قد يجهل لعدم الجرم على موجبه وما أتى لغير ذا أو علمه. القصد.
To yan uwa, manufa.
بالإخبار.
Duk wanda zai ba da labari, manufan wanda zai ba da labari.
أن يفاد محاطب
hukuman, a fa'idantar da wanda kake magana, ka fa'idantar da shi hukunci.
له.
A fada wanda zai ka gaya masa abin da bai sani ba, shine dalilin da sake ga mutum magana ɗaya kenan.
أو كونه علمه.
Ko kuma a'a, ka gaya masa ya sani dan kai ma san ka sani. Ka gane, shi ne wanda su kaɗai ake mun ka gaya mutum abin nan. Na gaya maka dan baka sani ba, na gaya maka dan ka sani ma na sani. Na san ka sani, amma ka sani ma na sani. To shi ne dalilin da sa ake faɗan labari kenan.
والأول.
To na farko wanda aka gaya ma dan ka sani.
فائدة الإخبار.
Shi ake ce fa'idatul habari.
وجعل لازمها.
Shi kuma na biyu wanda aka gaya ma dan ka sana shi lazim fa'idatul habari.
وقد ينزل عالم هذين.
To akan saukar da wanda ya sani, ni na sani, kuma kai ka sani, kuma na san ka san na sani, kuma amma sai in gaya maka.
ومن قد يجهل.
Kamar wanda yake aiki, aka ce saboda mai kace, saboda bai aiki da ilimi.
لعدم الجري على موجبه.
Kace haza abuka, wa za ka gaya babansa? Kai ya san ka san ka san babansa ne, kuma ya san ka san babansa ne. Aka ce aya saboda kai yana saba baban nasa. Ai kaga bai aiki da saninsa ba, kace shi za ka saukar da shi kamar bai san ubansa ba ne.
وما أتى لغير ذا.
To abin da ya zo ga wani wannan kuma aka zo da ce ba wannan ba, kamar aka ce yanzu misali zancen Allah da bayinsa. Ai kaga na farko ba za ka ce ka ga Allah maka kace rabbi a kiri ila kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Na farko ba ka ga Allah dan ka sanar da shi ba, ba ka ga masa dai san ka sani ba ne ko? To shi ne zan wani mu'awwali kenan. Wanda aka bi tawili daga shi na za mu zo da shi.
لا شك أن قصد المخبر.
Ba gobe yan uwa. Cewa nufin mai ba da labari.
بخبره.
Da labarinsa.
إفادة المخاطب.
Fa'idin da wanda aka yi wa magana.
أحد أمرين.
Ɗayan abu guda biyu.
إما الحكم.
Amma ya fa'ida daga hukuncin.
الذي تضمنه.
Wanda abin da labarin ya tarar.
وهو النسبة المحكوم بها.
Shine dangane abin hukunta da ita a cikin labarin.
أو كون المخبر.
Ko kuma kasance wanda ake ba labarin.
عالما بالحكم.
Ya san hukuncin.
كقولك.
Kamar ka ce.
لمن زيد عنده.
Kamar zaidu ke ina wurin ka ce zaidun indaka.
وهو لا يعلم أنك تعلم ذلك.
Kai bai san ka san wannan ba.
زيد عندك.
Ka ce zaidun indaka dan ya san kai ma ka sani.
ويسمى الأول.
Na farko wanda ka gaya masa bai sani ba.
فائدة الخبر.
Shi ne fa'idatul habari.
والثاني.
Na biyu dai idan ka zai san kai ma ka sani.
لازم فائدة الخبر.
Shi ne lazim fa'idatul habari.
لأنه.
Dan cewa shi.
يلزم.
Ya lazima.
من استفادة الجاهل الحكم.
Ka fa'idatar da wanda bai sani ba hukunci.
من المخبر.
Daga mai ba da labari.
أن يستفيد علم المخبر به.
Ya fa'idanta da ilimin abin da aka bashi labarin.
وقد يراد الخبر لغير هذين الأمرين.
To aka zo da labari ba dan waɗannan guda biyu ba.
فيرجع.
Sai ya koma.
إلى قاعدة.
Zuwa wata ka'ida kuma da za mu faɗe ta. Ita ce.
أن العالم.
Cewa masani.
قد ينزل.
Akan saukar da shi.
منزلة الجاهل.
Masaukin jahili.
لعدم جريه على
Saboda bai gudana akan wajibin abin da ilimi ke koyarwa ba.
بالعمل به.
Da aiki da ilimin na sai a ɗauke shi akan jahili.
كقولك لمن يعق أباه.
Kamar ka gaya wanda yake saban ubansa.
وأنت تعلم أنه أبوه.
Kai ka san babansa ne.
زيد أبوك.
Ka ce Zaidu fa ubanka ne.
فأحسن إليه.
Ka kyautata masa.
فيعامل معاملة
Sai aka yi ma'amala da shi, ma'amala ta jahili bi quwwati, kamar wanda bai san ubansa ba ne.
لعدم عمله.
Saboda rashin aikinsa.
بمقتضى علمه.
Da abin da ilimi ya kunta. Ilimi ko in ya kunta an samu ai aiki da ilimi, to bai aiki da ilimin ba.
وقولي بالإخبار.
Wanda da shi na farko ne bil ihbari ɗin nan, alqasd bil ihbari.
بكسر الهمزة.
To alhamdu wannan da kasara alhamza ne, bil ihbari ne.
والثاني.
Da nace da an yi fa'idatul ahbari.
يجوز لفظه بالفتح.
In ka ka ci fa'idatul ahbari.
والكسر.
Ka fa'idatul ihbari.
وموجبه.
Lokacin mujabu ɗin nan kuma.
بفتح الجيم.
Mujabi. Ya kwana? Da gaba ma sai ya yi fale ka tafi.
Yawwa.
Alhamdulillah, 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 yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan mu'assasatu Sheikh Usman Al-Qalansawi Daga nan unguwar Iso, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda da shi. Yau muna 27 ga watan Al-Muharram, hijira 1448, daidai da 12 ga watan 7, miladiya 2026, a zamanmu na 214, sauka ta biyu ta Mukhtasarul Khalil. Muka kalli tare da sauraron karatun Mukhtasarul Khalil ɗin, inda Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki. Musamman yau mun ci gaba da karatu a cikin Ahkamul Itqi, hukunce-hukuncen 'yanci, wanda yau a dunkule mun ji wasu karatuttuka guda biyu a dunkule. Ma yujibul itqa mutlaqan, abinda in ya faru kurum yana wajabta bawa ya samu yanci kurum. Mun ji kuma ma la yujibul itqa mutlaqan, abinda baya wajabta ainihin wato yancin kai tsaye, sai an kallo kaza, an kallo kaza, an kallo kaza. Mun ji wannan. Sannan abu na dunkulen dukkan karatun kuma cewa shari'ar Musulunci tana son yanci, shi yasa duk inda yanci zai bullo kai sai ya ga shari'a ta yi sassauci a wajen, dan so take yi a yanta ɗin. Amma kishiyar haka kuwa ainihin kishiyar haka. To da ka yan uwa, wani shine dunkulallen karatunmu a cikin Mukhtasarul Khalil a yau. Amma ɓangaren karatunmu na biyu, Alfiya ta Ɗan Malik, gidan Larabci, zama na 16, to mun ji li'irabin jam'u salim ko jam'u muzakkar salim, ya ake li'irabinsa. An ji inda aka shiga aka fita a wajen wasu abubuwa waɗanda sosai, yan uwa, wannan babin na yau da aka yi, wato mutum ya je ya lugugu tashi harshensa da alƙalaminsa ya saba da shi. Waɗannan abubuwan zurguggun ɗin nan na wasu irin abubuwa da suke shiga cikin wato kalmomi da sunaye na Larabci, wanda yanzu nan idan mutum bai kwalkwale irin waɗannan abubuwan ba, yanzu nan kurin sai ga alƙalaminsa ya yi wani waje. Wanda ya je ya kwalkwale sai ka ji ya hau kanka. Haka bakinka yanzu nan sai ya zame, matuƙar baka kwalkwale irin waɗannan abubuwa ba a cikin ainihin wato harshen Larabci. To da ka yi ƙoƙarin maimaita waɗannan abubuwan, ka ware waɗancan sunaye da waɗannan da waɗannan da kuma waɗanda ba su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ɓangaren balaga, Uqudul Juman, mun ji a zaman mu ita ma na 16, mun ji ahwalul isnad al-khabar, inda ake ware lokacin da ka faɗi wata magana ga ainihin wani ake gane ga fa'idar da take ciki, in kuma ya zama ba haka ba ne, to nan ma ana gane me a cikin wannan faɗar da kai. Mun ji yadda shi ya ba misali akan ainihin ka gaya wa mutum babansa cewa wani fa babanka ne. Kaga ba wanda ya sanin ainihin shi ɗin cewa babansa babansa ne, ba wanda ya fi sani. To amma a balaga akwai lokacin da za a ɗauka kamar bai sanin ba, a nanata masa wani ba babanka ne, domin an raina irin yadda kake mu'amala da shi, saboda baka yi aiki da karatun da kai ba. To wannan misali ne aka bayar akan uba. To akwai irinsu kuma da yawa, abubuwa daban-daban. Shi ma a yi ƙoƙarin ƙwarƙwale waɗannan abubuwan, suna daga cikin abin da suke gyara ainihin wato maganar mutum a lokacin da zai yi da kowa zai yi. Muna fatan Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ba mu riƙewa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu amfani da abin da muka sani, dan alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yan uwa, muna gode wa Allah da wannan ainihin wato zama a irin wannan zawiya da makamantansu. Allah ka raya mana su baki ɗaya, zawiyoyinmu da makarantunmu. Allah ka ba mu magada na jiki, Allah ka ba mu magada na ruhi, waɗanda za su ci gaba da gudanar da Irin waɗannan ayyuka na alkhairi a cikin ainihin waɗannan gurare na ilimi, albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ɗan uwa, kamar yadda aka sani, muna dab da ainihin maraba da karɓar watan Safar, lokaci da ake tarka na tarihin magabata na ƙwarai, tarihin Shehu Ahmad Tijjani, Allah ya ƙara yarda da shi, Abul Abbas, wanda zai fara buɗewa kamar yadda za mu riƙa jin sanarwa lokaci zuwa lokaci, zawiyar Malam Iliyasu, limamin zawiya, Allah ya ji kansa. Ranar Lahadi mai zuwa, rana ita yau, za su gabatar da ainihin wato maulidin Sheikh Ahmad Tijjani Abul Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi. Sannan kuma a nan Sagagi yadda aka saba. Sannan kuma daidai wannan ainihin wato lokaci, ina jin shi kuma Juma'a ne mai zuwa ko Asabar ce? Asabar mai zuwa kafin wancan kenan. Yauwa, Asabar mai zuwa, zawiyar Alhaji Obaringin, majalisar shura ta ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, an gane, majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya, to za su gabatar da ainihin majalisi da sunan maulidin Sheikh Ahmad Tijjani Abul Abbas, Allah ya ƙara yadda da shi, ainihin a zawiyar Alhaji Obaringin. Ina jin da yamma aka ce ko 4 zuwa 6. Shi kuma wancan da safe ne na Sagagi, da safe zuwa ƙarfe 2 shi ake yi. Muna fatan wanda bai ji ba, wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, insha Allah. Allah madaukakin sarki ba mu ikon zuwa. Allah ya amfane mu da abubuwan da za mu jiyo. Lallai man arraha mu'minan faka annama ahyahu. Eh, haka magabata suka bara, ba hadisi ba ne. Ban ji hadisi ba. Man arraha mu'minan faka annama ahyahu. Suka ce duk wanda ya zauna ya ba tarihin wani mumini da ayyukansa na ƙwarai da abubuwansa na alkhairai, to kamar ka raya shi ne. Domin wani zai ɗauki wannan aikin nasa na ƙwarai, shi ma ya aikata, kaga an raya wannan gurbin ko? Ita ce magana. Allah subhanahu wataala ya nuna mana. Ɗan uwa, a ci gaba da bibiyar mu a cikin waɗannan shirye-shirye namu in Allah ya yarda, domin jin da ganin wasu karatuttuka masu zuwa a nan gaba in Allah ya yarda. Sai Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ji kan shehi.
Amin.
Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Mahaifiyar shehi Hajiya, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya baiwa wannan makaranta magada na jiki da na ruhi da sauran makarantun baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatiha da salatul Fatiha.
Qul huwallahu ɗaya, salatul Fatiha.
Qul huwallahu ɗaya, salatul Fatiha uku, hadiya ga shehi.
Alam nashrah, Allah ya biya bukatunmu.
Alam nashrah ƙafa ɗaya ɗaya, Allah ya biya dukkan bukatunmu, ya yaye damuwar mu.
Allah ya shayar da mu.
Ilafi, Allah ya ba mu ruwa mai albarka.
Amin.
Allah ya ba mu ruwa mai albarka. Falaki da Nasi, Allah ya tsare mu dukkan abin ƙi.
Salatul Fatiha, Allah ya biya bukatunmu.
Salatul Fatihi, Allah ya biya mana dukkan bukatunmu. Ɗan uwa, a sanar da iyali da makarantunmu na Qur'ani da na Islamiyya, lallai ana buƙatar ruwa. Damunan mu ta yi nisa, amma har yanzu lamarin ta bai zauna ba.